Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 20 ga watan Yuni shekara 2022. Uba ina kake kashi na biyu, Uba ina kake kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 11 aya 21 zuwa 22. Luka Sura 11 aya 21 zuwa 22. In karfaffen mutum ya yi ɗamara sosai yana tsaron gidansa, kayan gidansa lafiya suke. In kuwa wanda ya fi shi ƙarfi ya faɗa masa, ya kuma rinjaye shi, sai ya ƙwace duk makaman da ya dogara da su, ya kuma rarraba kayansa ganima. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar da cewa tana daga Karin Magana Sura 20 aya 7. Karin Magana Sura 20 aya 7. Adali yana tafiya da amincinsa, ‘ya'yansa kuma suna samun albarka a bayansa. Karin Magana Sura 20 aya 7, Karin Magana Sura 20 aya 7. Adali yana tafiya da amincinsa, ‘ya'yansa sun sami albarka bayansa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Uba ina kake kashi na biyu, Uba ina kake kashi na biyu. Hakkin uba game da ‘ya'yansa babba ne, shi ne shugaban gida. A matsayin namiji kuma uba, Allah ya sa shi ya ɗauki nauyin kula da lafiyar gidansa. Don haka, idan mutum bai furta kome ba, to babu abin da zai kasance kuma komai zai gaza. Wato abin bayani shine uba a matsayinsa na shugaban gida dole ne ya dinga yana furta albarka kowane lokaci. Yana furta kalamai masu kyau domin ‘ya'yansa da iyalinsa. Idan ba a yi hakan ba, to za a ga cewa ba samu ƙaruwa da cin gaba ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalilin da ya sa ubane za su iya zama a jarirai na ruhaniya. Wato, abin da dalilin da ya sa ba a so ubane su kasance suna a matsayin jarirai cikin ruhaniya babu. Ana so a ga cewa sun haɓaka cikin ruhaniya, sun yi girma, sun ƙaru, suna da sani. Akwai batutuwa da za a iya magance su da furta doka ɗaya daga wurin uba. Wato idan miji wanda shi yana matsayin uba, kowane irin ƙalubale da ake fuskanta ta dalilin furci na uban nan, to za a ga cewa an yi nasara an fita. To, amma idan shi mijin nan jariri ne cikin Kiristi, wato bai yi zurfi cikin kalmar Allah ba, to waɗannan batutuwa za su ci gaba cikin rayuwarsa da iyalinsa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan uba ba kullum yake ciyar da ‘ya'yansa da iyalinsa da kalmar Allah ba, to, ta yaya za su yi girma da sanin Ubangiji? Yaya za su yi su haɓaka cikin sanin Ubangiji? Tasirin uba a kan ‘ya'yansa ya zarce na uwa. I, uwa tana da nata hakkin a kan ‘ya'yan, amma tasirin ta uba ya fi na uwa. Idan muka dubi Luka Sura 11 aya 21, Luka Sura 11 aya 21 ya ce, Sa'an da karfafan mutum mai makami yake tsaron fadarsa, kayansa suna cikin salama. Wannan nasi da muka karanta ya nuna mana yadda yake da muhimmanci ga miji wanda shine shugaban gida ya kasance da ƙarfi cikin ruhu domin tsaron gidansa. Allah ya kiyaye uba da bai da ƙarfin ruhaniya ba, domin idan Shaiɗan ya zo ya kai hari gidansa, to abin damuwa ne. Bari Ubangiji ya ɗauke wannan a cikin sunan Yesu, amin.
Abin bakin ciki ne cewa yara da yawa suna girbin sakamakon ubaninsu don rashin girma ta ruhaniya. Wato abin nufi shine, tunda iyaye ubane ba su yi zurfi cikin sanin Ubangiji da kalmarsa ba, to duk wani abin da ke faruwa da su sai ka ga ‘ya'yan ma sun zo suna girbawa, shi ma yana faru da su. Bari Ubangiji Allah ya kawo fahimta, ya kawo sauƙi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da iyaye suke faɗin karya a gaban ‘ya'yansu, to sun riga sun nuna musu yadda su ma ‘ya'yan za su yi haka, wato ‘ya'yan su ma su koyi yin ƙarya kenan. Sa'ad da mutum bai kaunaci matarsa ba, kuma ‘ya'yansa na ganin haka, to ‘ya'yansa za su ɗauki mata a matsayin kayan da za a yi amfani da su ne kawai, ba tare da an girmama su ba. Kuma wannan yana nuna cewa ‘ya'yan nan za su koyi darasu mara kyau daga wurin uba kenan. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, dole ne uba da ya dace ya kasance yana nuna kamanin Allah cikin rayuwarsa ga matarsa da ‘ya'yansa. Wato, uba ya zama kamili ne mai nuna halayya na Allah, amintaccen halayya. Littafi Mai Tsarki ya riga ya ce, namiji yana nuna ɗaukakar Allah, yayin da mace kuma tana nuna ɗaukakar mijinta ne. Idan muka dubi Korintiya ta fari Sura 11 aya 7, Korintiya ta fari Sura 11 aya 7 ya ce, gama bai kamata namiji ya rufe kansa ba, tunda yake shi surar Allah ne, wato kamanin Allah ne ce, kuma shi ɗaukakarsa ne, wato shi ɗaukakan Allah ne. Amma mace ɗaukakar namiji ce. Don haka mun ga wannan karin bayani. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan babu ɗaukaka a kan rayuwar namiji sakamakon rashin girma na ruhaniya, to wace ɗaukaka ce mace da ‘ya'yanta za su nuna, da yake uban nasu mai gidan bai da wani ɗaukaka da yake nuna musu kamili da shi? To yaya su za su yi ma su sani har su ɗaukaka Ubangiji? Bari Ubangiji Allah ya sa duk waɗanda suke matsayin uba ne su nuna ɗaukakar Ubangiji cikin rayuwarsu, haka nan kuma matan da ‘ya'ya su ma su bi wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Allah, bari Allah ya sa ubane su tashi zuwa ga haɓaka ta ruhaniya, wato su yi girma cikin ruhu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman da aka jawo hankalinmu a kai ya ce, Uba, ka nuna mini wuraren rayuwata inda nake bukatar girma, domin in iya nuna ɗaukakarka bisa iyalina a cikin sunan Yesu, amin. Darasi ta musamman addu'a ce ta ce, Uba, ka nuna mini wuraren rayuwata inda nake bukatar ƙaruwa ko girma, domin in iya nuna ɗaukakarka bisa iyalina a cikin sunan Yesu, amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 52 har zuwa 54. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 52 zuwa 54. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.